Ɗan jummai ne da ɗan juma, abokan tafiyan juna ne. Alhasadu wani abu ne wanda shi ma zuciya take kyama, ba lallai ne a gane akan fuska ba, amma shi al'ainu yana bayyana akan fuska. Kuma shi al'ainu yana cutar da mutum, yana cutar da dabba, yana cutar da abun da ma ba dabba ba, kaman abun hawa. Al'ainu yana cutar da wato hatta mutum shi karan kansa, ya kalli kansa a madubi ya ce ka yin wannan kyau haka, to shi ma sai harbi kansa da kansa. Wannan yana daga cikin abin da sa ba a son a dinga bayyana yara jarirai idan aka haihu. Ana son sai an tsare su da addu'o'i. A gaba za mu ji irin addu'o'in da ya kamata dinga musu na tahsinat, na samun kariya. Amma yau sai ga an yi mutum haihuwa, ko suna ba a yi ba, ya ɗaura shi a kan social media, duk duniya ma ta gan shi. Mai yabawa ya yaba, mai suka ya suka. Al'ainu ba lallai ne sai mutum yana da hasada ba. Mutum yakan samu ainu wanda shi kansa ba so yake same shi ba, shi yasa ba aka kasa gane yadda za a fassara shi kai tsaye. Idan ka ce maita, ita maita da gangan ake yi, ai da gangan ake yi. To amma al'ainu kamar maita take, amma ta yi wanda yake da abin shi kansa ba so yake ba. Ana jifansa da abin yana cutar da mutane, amma guba ce shi kansa a karan kansa, shi ma neman magani yake yi, shi ma neman rabuwa da ita yake yi. Allah ya tsare mu. Al'ainu iri biyu ne: akwai ainun insiyu, akwai ainun jinniyu. Akwai ainu da ake samu daga mutum. Mutum ne zai kalli ɗan uwansa mutum, sai mamakin irin abin da ya mallaka ko irin kyan halitta da Allah ya masa, to sai idanunsa su kyamaci abin da suka kalla, to sai mutumin ya kamu da rashin lafiya, ya kamu da rashin lafiya. Akwai kuma na jinnu. Na jinnu ya fi sharri, ya fi haɗari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mata gargaɗi game da Ummu Subiyan, aljani mai ainu, wanda idan aka haifi yaro ya dubi yaron ya yi sha'awa, don mai shi za a masa halitta mai kyau irin wannan? Kun san mu Allah mana halitta mai kyau, ba irin su jinnu ba, mun fi su kyan halitta. Suna bakin cikin halittar mu ta fita su kyau. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan adam Allah masa kyakkyawan halitta, kuma Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Walaqad karramna bani adama, Allah ce mun ɗaukaka bani adama. To shi sa idan aka haifi jariri, to kariya biyu za a masa. Za a masa addu'a na kariya daga mutane masu ɗaukan shi. Zai shiga hannun mutane da yawa, mata su zo barka haihuwa, a ɗauka a miƙa wannan, a miƙa wancan, a miƙa wancan. An ba a yi sa'a ba, to zai faɗa hannun wata mata da take da ainu. Ko kai ka zo da abokanka ka ɗauko musu jariri, gashi nan ku masa addu'a. To wani kafin ya masa addu'ar ya jefe shi da ainu, to sai ga yaro ya samu matsala. Shi na ga yaro yana gashi nan ya taso, alhamdulillahi an haife shi gwanin sha'awa, kowa yan shi na sha'awa, ce ka yaron nan an haifi kyakkyawan yaro a nan, sai ka ce balarabe, sai ka ce wane ne, sai ka ce wane ne.
In ba a yi sa'a ba, kafin ya kai wata ɗaya sai ka ga rashin lafiya ya kama shi, ya yi ta gudawa yana ta ramewa, ya yi ta gudawa yana ramewa, a ce wannan, a ce wannan. Kuma shi ainu idan an shekara zuwa asibiti ba za a warware matsalan ba. Ainu yana kama da cututtuka da yawa mutum yana samu, ba sai jariri ba, har babban mutum ya gamu da rashin lafiya, a yi ta ɗawainiyar asibiti ba a gano ciwon ba. To ainu ne, ainu ne. Saboda haka a dinga lura da cewa idan an je asibiti, likitoci aka yi guje-guje ba a gano takamaiman ciwon ba, to ba ciwon asibiti ba ne, ciwo ne wanda yake bukatan addu'a na tsari da ainu. Da haka yan uwa, ainu yana matuƙar cutar da bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal aina la tudkhilu rajula al-qabra wal jamal al-qidra. Yace ainu newa yana shigar da mutum kabari. A wani hadisi yana cewa mafi yawancin mutane abin da yake kashe su shine ainu, shine ainu. Mai guban idanu ya dube su sun kamu da rashin lafiya, an yi magani, an yi magani, ya ƙi warkewa. Duk wani magani da aka yi tunaninsa da aka san ana samun waraka ta hanyarsa da izinin Allah, to an yi, ba a samu lafiya ba. Wannan yana sa har ya kai mutum ga kabari. Yana sanya kuma raƙumi ya shiga tukunya, wato raƙumi kamu da ainu a yanka shi a dafa nama ya shiga tukunya. Da yawa za ka samu mutum yana kiwo ko saniya ko tunkiya ko wani rago, ya bunƙasa ya zama tutturna, sai ka ji ya kasa. Za ka ɗan tsera wannan ka ture sai an yanka. Ba muna ganin irin wannan ba, a ce ko ta ci leda ne a ciyawa, ko ta ci menene, ko ta ci menene, a kasa gane takamaiman abin da ya rikita ta. To wani ne ya dube ta bai yi sha'awa ba, wato ya ji takaicin a samu mutum ya mallaki abu irin wannan. Shi sa shi ainu yake shafan komai, yana shafan ɗan adam, jariri da aka haifa, yana shafan babban mutum, yana shafan dabba da ake kiwo, yana shafan abun hawa. Shi sa duk abin da ka mallaka wanda ka san mai kyau ne, to ka masa addu'a. Ko riga ce ga ɗinka mai kyau, ka yi addu'a kafin ka sa. Ballantana abin hawa, mota ce, mashin ne, wane ne, ka zo ka ɗora hannunka akan goshinta ka mata addu'a tukunna, ka mata addu'a tukunna kafin ka fara yawo da ita a cikin mutane. Wannan shine. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainu wato yana iya kashe mutum, yana kuma iya sa shi rashin lafiya. Akwai wani abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi mai suna Sahlu bin Hunayf. Allah ya shi da kyakkyawan halitta. Ka san ko cikin fari ma wani ya fi wani fari. Waɗansu mutanen na ƙala musu kyakkyawan halitta, ka ga namiji kamar mace saboda kyan halitta da Allah ya masa. To irin wannan mutanen Galibi sun fi kamuwa da ainu. Ya ja tuɓe yana wanka, sai wani Amir bin Rabi'a sai ya hango shi yana wanka, sai kai, wannan mutum Allah ya shige kyawa. Yana gama wannan wanka din sai kama rashin lafiya, ya kama rashin lafiya. Ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana son ya masa addu'a. Saboda haka Annabi sallama ya gano cewa ainu ne, sai ya tambaye shi abin da ya faru. Akwai inda ya tuɓe wani ya gan shi gashi gashi. Saboda haka shi sai ya faɗa, ya ce eh, Sahlu bin Hunayf ya gan shi kuma ya yaba da halittar da Allah ya masa. Manzo Allah sun ce a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya ce me yasa kuke so ku dinga kashe yan uwanku? Aka sa shi ya wanke hannunsa da kafarsa da wani ɓangare na jikinsa, aka yayyafa masa ruwan, sannan sai ainu ɗinsa ya karye. To kamar shi wasu malamai suke ganin ainu ya yi kama da maita, domin wanda.